الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau malam baya nan, ya ba da uzuri, ya ce in maye gurbinsa a karatun da yake. Shi ne na ce zan ɗan lokacin dama ba shirya rabin awa ne, za mu ɗan yi magana a kan mahaifa, iyaye mahaifa, yi musu biyayya kenan. Dangane da abin da ya shafi iyaye, wannan sanannen abu ne kamar baya buƙatar magana a kai, cewa sun cancanci kyautatawa. A hankali mai kyau ya yarda cewa sun cancanci kyautatawa. A al'adance sun cancanci kyautatawa. A addinance sun cancanci kyautatawa. Saboda idan ka ɗauki kowanne daga cikin ɓangarorin, mahaifi ko mahaifiya, in ka ɗauki mahaifi, shi yake yin hidima a kanka tun kafin ka fito duniya. Shi zai nemo magani idan mahaifiya tana laulayi, shi ya san inda zai nemo kuɗin ko rance ko nasa ko na rigima ko ba na rigima ba, don ta samu lafiya, saboda ka fara ka zo ka fito a ciki. Shi yake ɗawainiya a kan maganin mahaifiya, yake lallashinta kana ciki kenan. Kafin ka zo duniya, idan an kusa haihuwarka, shi yake tanadin abubuwa, ya tanadi rigar da za ka sa kafin ka fito duniya, ya tanadi kayan sanyi in lokacin sanyi ne, a tanadi hula, a tanadi takalmi, a tanadi zanin ɗora ka, a tanadi fida tun kafin ka zo aka fara ɗawainiya. Bayan ka fito daga cikin mahaifiyarka, ba a huta ba, a sai rago na suna, shi ya san inda zai nemo kuɗin, yana da shi ko ba shi da shi, ko kyauta ko rance ko nasa ko na rigima ko ba na rigima ba, a nemo ragon suna. A yi ta ɗawainiya da kai, an haife ka, a siyo magani, a siyo wancan, a siyo wancan, duk shi ne dai bankinka a taƙaice, bankin da ba biya. Ka taso, ya maka riga, ya maka wando, ya ma takalmi, ka fara rarrafe, a ce a siyo ma keke, a siyo ma famfas, a siyo ma kayan wasa. Ka yunƙuro ka fara zuwa makaranta, ya je ya biya kuɗin makarantarka, ya ringa biyan kuɗin makaranta kullum da kullum na kuɗin zuwa makaranta, a sa ma uniform, ya sai ma littafi, ya sai maka jaka. Shi yake wannan ɗawainiyar. In sallah ta zo, shi ne kayan sallah. In ba ka da lafiya, shi ne ɗawainiyar asibiti. Idan ka yi wani raki ko wata damuwa ya ji ta dame ka, wani yana damunka, zai taka takanas ya je ya ji sababi, saboda baya son ɗansa ya damu. Shi mahaifi ne yake fifita hutunsa a kan ɗansa, yake fifita hutun ɗansa a kansa. Idan abu ya zo, dole sai dai mutum ɗaya amfana da shi, sai ya saka, sai ya bar maka shi. Don haka shine bankinka a karɓar kuɗi, shine bankinka a kayan sawarka, shine bankinka a hular sawarka, shine bankinka a kuɗin makaranta na school fees da za a biya da komai. Wannan mahaifi kenan. Sai mahaifiya, ita tun farkon haihu, tun farkon ɗaukar cikinka haka ta fara da kai. Yau ciwon kai, gobe ciwon ciki, jibi gaɓɓai na ciwo, gata amai, haka take fama da mutum. Ita ba mai lafiya ba, ita ba mara lafiya ba, ta ɗawainiya da kai. Tana jin ƙanshi, da tana son abubuwan marmari, amma saboda laulayin ciki sai ta bari, ta ce ba ta son wannan ƙanshin yanzu, in ta ji ma amai zai sa ta. Da tana ga ɗan abubuwan da abinci da take sha'awar ci, Take sha'awar ci saboda laulayin ciki sai ta daina. Abin da mutane suke ƙyanƙyami, wata idan laulayin ciki ya zo mata sai ka ji ta ce ita ƙanshin da take so a duniyan nan kawai ta je ta sa hancinta a cikin masai. Kawai shi take so, irin wannan ƙanshin take so. Wata ta ce ga duk a sababinka kana ciki. Ka muskuta can, ka muskuta can, in kai wani juyin bata sanin sanda take zaune in tana tsaye. A gama da wannan, ciki na girma, ta sha wancan baurin, ta sha wancan ɗacin, ta sha wancan, dudan maslaha kar ka samu matsala a ciki. Kuma ka fito duniya, da ka fito ka fashe da kuka, shikenan ta fara. Kai ne kashi sanda kana yaro, kai ne fitsari sanda kana yaro, kai ne kukan dare. Da kafin ka zo lafiya lau suke baccinsu, ba mai damunsu. Amma daga zuwan kan yan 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 sai ta tashi da daddare, ita ba farkon garo ba, ita ba ƙarshen garo ba, ta kai ɗaya ɗawainiya idan kai shiru ka samu bacci. Duk tsawon dare in dai ba ka rintsa ba, karfa ido ba, ma ba ta rintsa ba. Ta taso ta ma wannan. A zo ka fara rarrafe, ka je kai waccan ɗawainiyar, ka wasa, ka je ka buge, hankalinta ya tashi. Kuma in za ta fita unguwa kullum tana kana ɗana da ita, ko kana kafaɗarta ko kana gadon bayanta, duk nauyinka. Ka je ka dawo, ka taso ka girma. In kayan makarantar ka sun dauɗa, ita za ta wanke. In takalminka ya ɓaci, ita za ta wanke. Wankan duniya tun farkon da ka duro duniya haka shekara kusan 10, kullum ita ce take maka wanka. Kullum kai fitsari a inda ka ga dama, kai kashi a inda ka ga dama, kai dai kawai a wanke, baka damu da wannan ba. Kuma idan ta ga kwana biyu ba kashi bai zo ba, hankalin ta ya tashi, ta ce menene, a san yadda za a nemi maganin cikin ya saki kai. Idan ka ciki ya kulle ba kai ba, hankalin ta ya tashi, da ta ji ka fetso shi ko akan atamfarta ka sako mata shi, sai ta yi farin ciki, sai ka ji ta ce alhamdulillah, kuma bata mata kaya kai saboda ƙaunarka da take. Haka za ka taso ka girma, ba za ta rabu da kai ba. Ina kake, ina za ka, me kake, ya za ka yi? To wayannan ɓangarori biyun haka suke ta faɗi tashi iyaye kenan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya ga aiki hidimar da iyaye suka yi waɗa, shi yasa idan ya tashi ba da wasici, in ya ba da wasici, ya ba da umarni cewa a ɗayan tashi, farkon umarnin da yake biyo bayan a ɗayan tashi, kaga babban sha'ani kenan a ɗayan ta Allah. Saboda annabawan da Allah ya turo tun daga farkon su har ƙarshen duniya, saƙon su ƙwaya ɗaya ne, shine a ce Allah ƙwaya ɗaya ne abin bauta. Amma dan ya nuna mahimmancin iyaye, da ya ce a ɗayan tashi, sai ya ce kuma a kyautata iyaye. Kuma wannan wasicin da Allah ya bayar ba iya na al'umma ya fara ba. Duk annabawan da Allah ya turo a baya sai da aka ba su saƙo akan lallai mutane ku kyautata mahaifanku. Kaga a bani Isra'ila da Allah ya faɗa ya ce, wa idha akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce wa bil walidaini ihsana. Da Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce wa bil walidaini ihsana. Allah ya zartar da hukunci kar ku bauta kowa sai shi. Bayan wannan saƙon na ɗayan tashi, abin da bai ba shine a ɗayan ta a kyautata mahaifa. Allah da kansa ya ce in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Duk sanda girma ya zo ɗayan su, ɗaya daga cikin su ne mahaifi ko mahaifiya ko su biyun ne, to ga saƙo na gurin ka kai ba, shine fala taqul lahumu uff. Kakka gaya musu uff, shine mafi ƙarancin kalma ta nuna gajiyawa ko gundura ko an dame ka. Fala taqul lahumu uff, saƙon Allah ne. Wala tanharhuma, ballantana kai musu tsawa, wannan saƙon Allah ne. Tsakaninka da su wa qul lahumu qawlan kariman, ka gaya musu magana magana mai daɗi. Sannan idan kana wajen su ko kana tare da su, sawa'un kana gaban su ne ko kana wata waya ne da su, waqfid lahuma janaha dhulli, ka shimfiɗa musu fuka-fuki na kaskantar da kai.
Minar rahma, na jin kai. Sannan kuma ga wasici da Allah ya bayar, ko suna da rai ko ba su da rai. Wa qur rabbi, ka ringa musu addu'a kana cewa rabbi, ya Ubangiji, irhamhuma, ka ji kansu, kama rabbayani saghira, kama yadda suka ji kaina ina yaro, suka raine ni ina yaro. Wannan wasicin da Allah ya shi Annabi Ibrahim ya riƙa, ya ringa cewa rabbana ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Shi annabi Nuhu ya riƙa ya ce rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Allah ya ce ya yi ɗan adam wasici da iyayensa, mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni kan rauni, rauni kan rauni, hamalat ummuhu wahnan ala wahnin. Allah ya ce wa fisaluhu fi amai, shekara 2 tai tana renansa tun yana ciki, sai da ta yi wata 24 tana hidima da shi, iyayensa suna hidima da shi. Don haka kar mutum ya manta da wannan. Shi yasa kaga Allah ya faɗa ayoyi da yawa, kaga ya faɗa wa idha akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin yaqulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakah thumma tawallaytum illa qalilan minkum antum mu'ridun. Allah ya ce wasaina al insana biwalidayhi husna. Allah ya ce wasaina al insana biwalidayhi hamalat ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wabtaghi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ƙara faɗa a cikin suratul Ahqaf ya ce wasaina al-insana biwalidayhi husna hamalat ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran hatta idha balagha ashuddah wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Haka Allah ya zuba wasici da umarni a cikin littafinsa duk don a kyautata iyaye. Shi yasa kaga a cikin Qur'ani a ranar da Allah ya tashi bayanin ranar lahira, da ya ce hankali zai tashi, mutane za su kiɗime, su ɗimauci. Amma Allah cewa a ranar wanda yake ba mumini ba, ba musulmi ba ma, tunda Allah cewa ya waddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Da mutum ya tashi faɗa, Allah ya ce idan mujrimi a ranar lahira, ba mumini ba ma mujrimi ya tashi ya ga tashin hankalin ranar lahira, bala'i ya bala'i, kowa ya je ba kaya a jikinsa, haka kowa ya je, kamar yadda Allah ce kama bada'akum ta'uduna, kamar yadda ka zo duniya ba ka da riga, ba ka da wando, ba ka da hula, ba ka da safa, ba ka da takalmi, haka ka zo duniya ko zobe ba a jikinka, to haka za ka je wa Allah hakanka. Hakanka. Shi ya sa ma idan mutum ya faɗi ya mutu, za ka ga hannunsa baya dunkulewa, baya dunkulewa hannun, sai dai ka gan shi a shimfiɗe. Dan ya nuna sauran mutanen duniya, kun ga hannuna, ku bincika shi ku ga da akwai wani sisi ko kwabo a ciki. Sai hannunsa ya bari ya zama a buɗe, dan ya nuna cewa yanda na shigo yanda zan tafi, kamar da Allah ce kama ba da akun, kamar yanda ya fara ku, kuka zo duniya san talantan, to ta'uduna, haka za ku koma. To idan aka tashi lahira, hankali ya tashi, ranar da Allah yake cewa yawma tarawnaha, ranar ce zaka ganta, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, macen da ta haifi take shayar da ɗa za ta ɗauki ɗan, yanda uwa take son ɗanta za ta ɗauke ta cilla shi, ta cillar da shi. Shi yasa malaman tafsiri suka ce da Allah ya ce yawma tarawna tadhhalu kullu murdi'a, kowace mai shayarwa murdi'a, saboda a larabci ba a cewa murdi'atun in mai shayarwa ce mace, sai dai a ce da ita murdi'u, mai shayarwa. Saboda idan sufa mace da namiji sun tarayya a sufa, to ba a faɗar sufar ta mace sai an sa takuri, ta namiji kuma a cire takurin. Kamar ka ce kafir kafiratun, tunda sufa kafirci mace tana zama kafira, namiji yana zama kafiri, sai zama bambancin mace da namiji sa takuri. Muslim namiji musulmi, Muslimatun mace musulma, muminun namiji mumini, muminatun mace mumina. Amma idan sufa mace ce ta ɗayanta da ita, namiji ba shi da wannan sufar, ba shi da wannan sufar, to ana cewa ana cire takurin, saboda an san in an faɗa namiji ba sufarsa ba ce. Kamar mace mai al'ada ba za a ce da ita ha'idatun ba, ba a ƙara takurin, sai dai a ce ha'id, saboda namiji baya yin al'ada. Don haka ba za a sa takurin ba. Za ma takurin ana sa shi ne don bambance mace da namiji. To idan mace ta takaita da shi, ta ɗayanta da shi a sufar, sai ba a sa takurin, an gane? Sai a ce ha'id mai al'ada, hamil mai ciki, ba za a ce hamilatun ba. To nan da Allah ya ce murdi'atun, asali a larabcin cewa za a yi murdi' shine asalin larabcin murdi', mace mai shayarwa kenan. Amma wannan takurin an ƙara shine murdi'atun. Ta ɗin nan ta takuri an ƙara ta ne litadulla alal hal, dan ta nuna da kiyama ta tashi, ta ji tsawon kiyama, za ta ɗauki ɗanta cillar da shi a daidai yanayin tashin kiyama. Ko hankalinsa ya tashi. A ranar ne Allah ya ce idan mutum ya ga bala'i, ya hangi jahannama tana kururuwa, Allah yana tana jira a kawo mata, tana fusga, za a zuba mata mutane sai ta ci ta ƙoshi. Ita aljanna ba a cika a cikinta, amma ita jahannama yadda ka san me zan ce ma, yadda ka san ka samu buhu, ka samu ledoji, ka ringa turawa a cikin ledar, kana tusa leda, buhun ya cika ɗamɗam, to haka Allah zai cika jahannama. Mana fata wannan na manne da fata wannan, tana wannan tana manne da fata wannan. Kamar yadda Allah ya ce yau mana qulu li jahannama halim talati, zai ce jahannama kin cika kin batse, ta ci kan fa sai, amma sai cewa take halmin mazid, da wasu ne a karo a tunkusa su tunda ba wajen jin daɗi ba. Amma aljanna ba a haka. Ana cikin wannan bala'in Allah ya ce yawaddul mujrimu, mujrimi mai saba wa Allah zai fatan law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani, in ya ga tashin hankalin kiyama zai ce shi da 'ya'yan da ya haifa dukansu a tattara su, wa sahibati, a kawo matansa a haɗa su waje ɗaya da 'ya'yansa, a kawo 'yan uwansa gabaki ɗayansu wanda suke ciki ɗaya da wansa suke uba ɗaya a tattara su, a kawo famulinsa gabaki ɗaya. Shi zai iya sallama wa'annan dan shi ya tsira kai shiga wancan bala'i. Amma idan ka duba za ka ga mafi kusancin ya faɗa, saboda ba wanda ya fi ka kusanci a duniyan nan irin 'ya'yanka, matarka, ɗan uwanka, danginka. Sun fi ka kusanci, su ne in haɗuwa ce kullum kuna haɗuwa, in menene kullum kuna. Amma shi mujrimin a daidai wannan lokacin ai baka ji ya su faɗi sunan mahaifiyarsa ko sunan mahaifinsa ya ce ya yi fatan su shiga ba. A ciki bai faɗi sunan, Allah bai ambaci ya fatan mahaifiyarsa ta shiga, ya fanshi kansa, mahaifiyarsa ta shiga wuta ko mahaifinsa ya shiga wuta ba. Malaman tafsiri suka ce abin da ya sa bai sa mahaifiyarsa ba sunan mahaifiyarsa, bai sa sunan mahaifinsa ba, saboda da ya yi a ransa da ya riya cewa ina ma mahaifina ko mahaifiyata ni in tsira su su shiga wuta, da ya wannan to Allah zai babbaka shi ne, saboda ya saba umarnin Allah da ya bashi a duniya, ya ce wa bil walidaini ihsana. Shi yasa ko tunani a ranar lahira bai yi sa mahaifansa su shiga wannan yanayin ba, saboda alkawari ga iyaye. Wannan yanayin ne ya sa lokacin da Abdullahi bin Ubay bin Salul, dan Ubay bin Salul kenan, ɗansa, lokacin da shi Ubay bin Salul shugaban munafukai, tunda kaga ɗansa ya mumini ne, ya musulunta, sahabi ne, mahaifinsa kuma ya zo yana damun annabi. In annabi ya zo zai wuce akan dabba sai ce ilaika anna faqad adana natnu himarik. In annabi ya zo akan dabba sai ringa cewa da Allah dan ya gaba, warin jakin da kake akai ya damu wajen, yi gaba. Haka yake cewa annabi. Ya ringa gaya wa annabi yana su ne shine suke cewa la in raja'na ila al Madinati la yukhrijanna al a'azzu minha al adhal, suke yake faɗan wannan. Da ya ga mahaifinsa ya damu annabi ya zo gurin manzon Allah ya ce ya rasulullahi, mahaifina ya dame ka da yawa, amma ina neman wani izini a gurinka, ka bani dama, tunda ni ban da gate da shi, ba ni da shinge da shi, ka bani dama kawai da daddare kawai in je in samu adda mai kaifi in sai tuyansa in kashe shi, in cire kansa in kama kansa gaban ka, duk da mahaifina ne.
Annabi yana so a yi mai hakan, yana so a yi masa maganin shi Ubay bin Salul ɗin. Amma da yake ɗan da ya haifa ne, ya ce amma an tafala, kai tun da shi ya haife ka duk da kafiri ne, ban baka dama ba. Yana kafirin yana damun annabi, annabi ce masa lakin qurra abaka wa ahsin suhbatahu, ka je ka zauna lafiya da mahaifinka duk da yana kafircewa Allah, yana kafircewa manzon Allah, amma na alƙawarin nan iyayantaka kakkai mas saboda sunansa mahaifinka, kakkai masa. Kaga Uwaisul Qarni da manzon Allah ya ce da Sayyidina Umar idan ya haɗu da shi ya je ya roƙa masa Allah, Allah ya yafe masa zunubansa, ya mai addu'a kawai. Uwaisul Qarni mutum ne da ba mutane ba sa damuwa da shi, mutane ba sa damuwa da sha'aninsa, irin ana ganin sa kamar wani mamun taɓa taɓa haka, amma mutum ne daga ɗan Yaman ne. Annabi ya ce duk sanda ka haɗu da shi ka lallaɓa shi, ka roƙi Allah, ka roƙe shi ya roƙa ma Allah, Allah ya ji kanka. Amma annabi ya gaya masa sababin da ya sa in shi Uwaisul Qarni in ya roƙi Allah, Allah yana amsa mai, sai ce kana barran bi ummi, yana jin maganan mahaifiyarsa. To wannan ne sirrin da ya sa sai Allah yake saurararsa, da ya ce Allah imin sai Allah ya masa. Uwaisul Qarni sai na Umar ya haɗu da shi ya ce na annabi ya ban wasici ka roƙa min Allah ya yafe mu. Sai ya roƙa masa, ya ce ya mai addu'a, shikenan ma ya tashi ya bar garin saboda an gane shi daga wannan lokaci. Kaga iyaye ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da yana kan mumbari, ya ce mala'ika Jibril ya zo gurina sanda yana hawa mumbarinsa. Dama matattakala uku ce da mumbarin annabi, ɗaya, biyu, a ta ukun sai ya tsaya sai ya huɗu ba. Da ya hau ta ɗaya manzo Allah ya ce amin, ya hau ta biyu ya ce amin, ya hau ta uku ya ce amin. Sai sabai suka tambaye shi, ya Rasulullah, me yasa ka ce amin? Sai ce na ce amin ne lokacin da nake hawa mala'ika Jibril ne ya zo yake wasu addu'o'i, ni kuma ina bin sa da amin. Addu'a farko yayi ya ce raghima anfu, ya taɓe wanda Ramadana ya zo ya fara ya ƙare bai wani abin kirkin da Allah zai yafe masa ba, saboda a Ramadana da kai ɗan abin alheri sai Allah ce na baka aljanna. Amma in ya zo ya tafi baka yi wani abin kirki da zaka samu aljanna ba, annabi ya ce wannan ya taɓe. Na biyu ya ce da shi duk wanda a gabanka aka fi ambaci sunan, a gabansa aka ambaci sunanka bai ce bai ma salati ba, shi ma ya taɓe, ya yi asara. Annabi ya ce amin. Na uku ya ce shi na ukun wato alawa dare ya taɓe wanda ya riski ɗaya daga cikin mahaifansa guda ɗayan ko biyu, ko mahaifi ko mahaifiya, yana ɗan ya isa daga sanda ya hankali ya tadda su, amma bai musu wani abin a zo a gani da zai sabauta masa ya samu aljanna Allah ba. Saboda su mahaifa da kayi musu ɗan ƙaramin abu sai Allah ya baka aljanna, da ka ƙara ya ƙara ma, tunda aljanna ba guda ɗaya bace, ba guda ɗaya bace. Allah yana ba mutum aljannatai da yawa, kamar yadda Allah ya ce wa liman khafa maqama rabbih jannatan, ya ƙara cewa min dunihima jannatan. Ana ba da aljanna kashi kashi. Mutane sun samu, mutanen baya da suka yi aikin alheri sun samu aljanna ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Kaga sai na Uthman lokacin da ya ba da bi'ir Ruma, annabi ya ce man yashtari bi'ra Ruma walahul janna, waye zai sai rijiyar Ruma? Wani mutum ne ana ce masa Ruma, to yana da rijiya, mutane suna zuwa suna shan ruwan daɗinta, ruwan cikinta. To shi kuma karɓar kuɗi yake in an sha. To mutane, annabi yana son ta zama kyauta. Sai yanzu Allah ya ce za ka bar mun ruwan cikinta mutane su zo suna sha nema alƙawarin aljanna. Sai ce ya Rasulallah, idan na ba da wannan rijiyar yanzu ban da wani hanyar shigowa kuɗi. Sai manzo Allah ya juya gurin sahabbai sai ya ce man yashtari bi'ra Ruma wala hul janna, tunda shi ba shi da kuɗi in zai siyar to waye a cikin ku mai dukiyar da zai iya siyan bi'ir Ruma na ma lamunce mai aljanna? Sai na Uthman ya ce ya Rasulullah zan biya shi, kaga a mai alƙawarin aljanna. Lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, annabi ya ce kowa ya kawo tallafinsa. Sai na Uthman ya kawo doki guda 950, ya kawo raƙumi guda 50, Ya kawo duk kuɗi tsaba ya baze su gurin Annabi, ya ce ya Rasulullah, ga agaji, ga taimako na. Annabi ya ɗauki kuɗin yana juya su. Da Annabi ya kalla sai ya ce ma darra Uthman ma amila ba'da al-yawm, duk abin da Usman ya yi ba dan aljanna yayi wannan. A ta rana Annabi ya shiga gona a gefen rijiya, ya ringa jerowa, ya ce Uthman fil janna wa Umar fil wa Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna. Ya jero mutum 10 ya ce yan aljanna ne. To ana samun ta haka. Don haka manzo Allah ya ce duk wanda iyayensa suka rayu ga shiga su, amma bai abin kirkin da zai sabauta masa ta hanyar ya shiga aljanna ba, to ya taɓe. Saboda su ɗan abu kaɗan za ka yi sai Allah ya baka aljanna, wanda za ka je ka yi ninkin ba ninkinsa a wani wajen baka samu matakin farko a cikin 100 na aljanna da iyayenka kai wannan kirkin za ka samu. Sannan daga cikin lamunin da mutum yake samu suna ana wato la yamitu albarru bi walidaihi la yamitu mitatasu. Duk wanda ya zama mai yi wa iyayensa biyayya ne, to baya mutu, baya mummunan ƙarshe. In kana son lamunin kyakkyawan ƙarshe, to ka kyautata mahaifanka, ka kyautata musu. Sannan daga ciki shine iyayenka ko suna da rai ko ba su da rai, kai ƙoƙari kai musu alƙawari. Shine wafa'i kenan. Wafa'i shine yanda suka kyautata maka, kai ma kai ƙoƙari ka kyautata musu. Inda ransu ka je ka ringa duk abin da ka san suna jin daɗinsa, to ka ringa yi, ka ringa faranta musu, ka ringa lallaɓa su. Wai na iyayen da kake ganin su, kana ganin su kullum kamar abun nan, suna da matuƙar muhimmanci. A sababin su yanzu nan ba wato lallaɓa su ake da yanzu nan sai mutum ya shiga jahannama, yanzu nan kuma sai ya shiga aljanna. Su dai da kake gani ɗin nan, sai Allah ya so ka saboda su, saboda ka kyautata musu, kuma sai Allah ya ƙi ka saboda ka munana musu. Shi yasa kaga Sayyidina Umar lokacin da Abdullahi bin Umar lokacin da ya ga wani mutum ya haɗu da shi a hanya, shi sai Abdullahi bin Umar yana kan doki da rawani a kansa, amma yana ganin wannan mutumin kawai sai ya sauka daga dokin, sai ya ba mutumin, ya cire kayansa ya bashi, ya cire rawaninsa ya bashi. Sai aka tambaye shi aka ce wannan wane ne? Sai ce wannan ɗan abokin babana ne, ɗan abokin Sayyidina Umar ne kenan. To shi kuma manzon Allah ya ce inna minal birri silatu birril walidi, yana daga cikin yin biyayya ga iyaye waɗanda suke da alaƙa da abokan iyayenka ka faranta musu. Ya kafa dalili da wannan ya kyautata musu. To su idan kana son ka zauna lafiya a rayuwar nan, in Allah ya karɓi rayuwarsu, dama Allah ya ma wasici ka ringa yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu. Kaga haka sai na Ibrahim yayi, ya faɗa addu'ar da yake kenan da mahaifan yake wa mahaifan, sai ce rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Haka annabi Nuhu yayi yake wannan addu'ar. To kai ma ko bayan baransu kai musu addu'a. In kana da wani abin alheri da zaka gabatar musu, Allah ya ringa ba su lada kai. In baka da ƙarfi, ko ƙur'ani ne ƙwaya ɗaya ka siyo ka je ka bayar, ka ce Allah wannan ladan duk wanda ya ɗauki ƙur'ani ne ya karanta, Allah ka ba mahaifana ladan. A kan dalilin wannan kai ma sai Allah ya sa ya tankwara daga cikin tsatsanka ‘ya'yanka da za su fito, sai sa wani ya yi ma kai ma bayan ka faɗi ka mutu. Amma kai ma ka san ba za ta yiwu ba, ka wofintar da naka sun mutu, kana da wani abu da za ka iya yi musu, ka ƙi ka yi musu, ka manna kuɗinka ɗan abin kirki, ko ka haƙa musu rijiya ka ce ruwanta duk wanda ya sha Allah ya ba su, ko ka shuka bishiya wani Allah ya amfani inuwar da wanda ya sha, wanda ya shiga, ko ka sai Ƙur'ani ko ƙwaya ɗaya ne ka ajiye shi a masallaci ko wajen karatu, Allah duk wanda ya biya Ƙur'ani nan Allah ka ba shi lada. To kai ma sai Allah ya kawo a cikin ‘ya'yanka wanda zai tsayaye ma wannan ninkin ba ninkin abin da kai wa mahaifanka, saboda abin da kai shi za ka gani. Kamar yadda Allah ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum fala. In kun kyautata kanku kuka kyautata, in kun munana kanku kuka munana.
Kowa abin da ya shuka abin da zai tsira kenan. Don haka in kana so su ‘ya'ya da kake ganin su, shi wayan mutum baya ba su tarbiya ko ya gansu nagartattu, dole sai da shigowa, sai da sa hannun Allah sannan suke. Duk ƙarfin mutum da wayansa da dabararsa, wayansa baya ba shi ‘ya'yansa su saitu, sai ya haɗa da addu'a. Sai kaga Allah ya fita a tsatsanka in kai wa iyayenka wannan kirkin, sai Allah ya fitar da mahaddatan Qur'ani, sai Allah ya fitar da nutsatsu a ciki. Ba za ka zo ka waɗi ka mutu a zo ana zuwa kotu ana tona asirin cikin gidanka, suwana suna cewa sai an kaza, suwana suna ana rigima akan gado ba. Sai Allah ya sa musu nutsuwa da hankali albarkacin kai ma ka kyautata wa mahaifanka. Kuma idan kana son ka zauna lafiya a rayuwa, wai kana ganin kamar abun ba gaske ba ne ban an faɗa sai ga kamar wani mai zuwa ya tankwara abun, kuma wallahi ana tankwara. In dai kana yi wa iyayenka bayan da suke so ba, to ka je ka gyara. In dai ka ne musu ba sa jin daɗi, to wallahi ka je ka gyara, kana da dama. Amma idan baka je ka gyara ba, wallahi sai Allah ya saka musu. Daga cikin haƙƙin da manzon Allah ya ce Allah baya jinkirta shi sai ranar sai kiyama ta tashi sannan yake sakawa, shi tun a duniya yake gaggauta ramawa, shine in ka taɓa waɗanda suka haife ka. Don haka lallaɓa su ake a tafi lafiya. Kai ko aure za ka yi, ka gano wata kana so za ka aura, idan ɗaya daga cikin mahaifanka suka nuna ba sa son auren nan, ka yi. Duk yanda kake son wacce kake so. Ko ke in kin ga wani kina so, kin ce sai shi, in ba shi ba sai dai rijiya. To in mahaifanki sun ce karki aure shi, mu ba ma son sa, ki bar wannan, kar ki ƙara tashin zance. Saboda idan ka ba ku duba ku gani, ka tuna wani da ya taɓa yin, ya ce zai aure, iyayensa suka tubure suka ce ba ma son wannan auren. Suka tubure suka ce ba ma so, ya ce shi yana so. Suka ce ba ma so, ya ce shi yana so. Kuma aka je aka yi auren. Ka je ka tambayi labarin ya auren yake kasancewa. Ka tuna wani da ka taɓa tunawa, da ka ji labarin mahaifansa sun ce ba sa son auren a yi, shi kuma ya kafe ya ce shi fa sai an yi, sai yana so. Ka je ka tambayi ya yanzu ya rayuwar auren take, ko a zaman auren ko a 'ya'yan da suka haifa, sai sun tami wanda zai jagula musu lissafi, ko a 'ya'yan, ko matar ta damu mijin, ko mijin ya damu matar, ko 'ya'yan su damu iyayen. To haka namiji yake in ya kafe iyayensa suka ce ba ma son abu, ya ce siya, in ba sa so kai kuma kana so, to in kana so abin yayi, to ba wai taurin kai aka yi musu ba. Dabarar da zaka shine kai ka san mashigarsu inda zaka lallaba su, sai ka je ka lallaba su salin alin. In wani abu yake so, wani kayan marmari, wani abu, ka je ka same shi sai ka kalamunce shi, baba da Allah ɗan yi mun haƙuri, a rabu da ni ɗan yi abin nan, ba na son in saba muku. To in ya zuciyarsa ta saisaita, ta daidaita, ya haƙura ya ce to je ka ba komai, to ka je ka yi. Amma in sun kafe ba sa so, to ka bari. To haka abin yake. Na kamar lokaci ya yi. In sun ce ba sa so, to ka haƙura. In sun ce suna so, ka je ka yi. Saboda wannan rayuwar da kake ganinta, idan ka ce za ka ringa yin gaban kanka bayan da iyayenka suka shirya maka ba, to wancan zancen bayanin da Allah yake ta yi ba zai tashi a banza ba. Kaga wannan littafin na Allah da ka gan shi, duk abin da ka gani a cikinsa a saite yake. Ba wata kalma da aka sa da ta ƙaru ko aka manta ba a sa ta ba. To tun da ka ji ya faɗa, ka bi su, ba a aya ɗaya ba, ba a aya biyu ba, ba a aya uku ba, ba a aya huɗu ba, ya faɗi sunansu ya ce ka bi su, ka kyautata musu. To lallai ba za su wannan ayoyin ba su karantu kuma ka je ka saba su su tashi a banza ba. Akwai abubuwan da zaka ga in Allah ya magana su so ɗaya baya tashin, baya ƙara faɗan su. In ya ce i kaza, to a iya nan wajen duk Ƙur'ani shi kawai zaka gani. Ko kakwai kaza, a iya nan wajen duk Ƙur'ani iya nan zaka gani. Amma ka kiyaye abin da ya ringa maimaita maka shi na cewa ka yi ko kar ka yi. A can gurin ka ji aya an ce ka yi, a nan an ce ka yi, a nan ya ce ka yi, kuma ka zo ka saba mas. To iyaye suna daga cikin waɗanda ya nanata da ƙarfi.
Akan ai musu biyayya. Idan ka zo gurinsu, kaga kamar mutumin nan da Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su, inda dutse ya rufe musu a bani mutanen baya da manzo Allah ya ba da labarin su, ya ce dutse ne sun shiga kogo don su dan huta. Da suka shiga kawai sai dutse ya je rufe kogon, ya datse ta inda ya tazara ba ƙofar da za su iya fitowa su fice su tafi. Su uku ne, sai kowanne ya ce to mu tawassuli da ayyukanmu da muke da shi na alheri mana, ko Allah zai dube mu ya duba mu. Sai kowanne ya tawassuli da aikinsa. Ɗaya daga cikinsa ya tawassuli da aikinsa, ya ce Allah na taɓa na kasance, ya ba da labarin, ya ce Allah idan na yi don kai Allah ka buɗe mana dutsen nan. Na farko ya ce Allah akwai mutumin da ya taɓa mun aiki. Aiki mun yana nan a cikin abin nan, wannan hadisi yana nan a cikin abin nan Riyadus Salihin, ingantacce ne, yana nan a cikin Riyadus Salihin. Ya ce Allah na akwai wani da na taɓa sawa aiki, da na bashi aikin ya game mun, sai na bashi kuɗi ladan aikinsa. Sai ce shi wannan kuɗin sun yi kaɗan a ladan aikinsa, sai ya tafi ya ba mun kuɗin bai karɓa ba. Sai na rabu da shi ne kuma sai na siyo akui, sai na siyo dabba, sai na riƙe ta, sai na ringa kiwata ta. Da na ringa kiwata ta sai ta ringa haihuwa, Allah ya mata albarka, ta ringa haihuwa, ta tara abun nan garke. To sai mutumin rayuwa ta matse masa, ya takura, sai ya tuno akwai kuɗinsa da ya ƙi karɓa saboda ya ce sun yi kaɗan. Sai ya tuna mutumin, sai ya je gurin mutumin, sai ya zo ya ce ba ni kuɗina da na ce ba zan karɓa ɗin nan ba, matsin rayuwa ya kama ni sai na karɓa. Sai ce ka ga wancan garken? Sai ce eh. Ce kaɗa shi ka tafi. Sai ce ba na son izgili, na ce ka bani kuɗina wanda na raina ɗin nan, ka ce in ja garke, ba na son izgili. Sai ce wallahi da gaske nake, da kuɗin dabba na siya, da na sai dabba ita kuma ta ringa haihuwa, shine wannan, ka tafi da su kawai. Sai ya kaɗa su ya tafi da su. Ya ce ya Allah idan na yi wannan aikin dan zatinka, Allah ka buɗe ka ɗaga mana dutsen nan mu fice. Sai dutsen sai ya ɗan ɗaga, ya ɗaga, kaga alama me? Allah ya karɓi aikin, saboda dutsen ya matsa, amma ya yi matsa da ba za su iya fita ba. Sai na biyu, dama su uku ne. Na biyu shi ma aka ce tawassuli da aikinsa, sai ya tuna akwai wata ƴar uwarsa, ƴar ɗan uwan babansa, yana santa, yayi yayi ta bashi kanta taƙi, yayi yayi taƙi. Wata rana matsin rayuwa ya takura ta, sai ta ce kai ita ba ta rasa yadda za ta yi, wancan da yake cewa zai yana sai amfani da ita, bari ta je gurinsa ta karɓi wannan kuɗin ta yi da shi, tunda ya za ta yi. Da ta je ta ce to wani ka ban kuɗin, matsin rayuwa ya kama ni sai na karɓa. Sai ce to ya je sun shiga za su fara lalata, za su fara. Kawai sai ta gaya masa wata kalma, sai ta ce ittaqillaha wala tafaddal khatama illa bi haqqihi, ka ji tsoron Allah, kakka huda zoban da zobe sai da alhaki, sai da haƙƙinsa, sai da halaliyarsa. Wannan kalmar da ta gaya mai sai ta shiga zuciyarsa, sai bari ya mai da kayansa. Kawai ya ce ta riƙe kuɗin ta tafi. Shi wannan kalmar da ta gaya mai ta raunana shi. Sai ce Allah idan na ba ta kuɗin nan na fasa yin abin nan dan zatin ka, Allah ka ɗaga mana dutsen nan fita. Sai dutsen ya ƙara ɗagawa. Kaga na biya ɗaga, saura ɗan kaɗan su iya fita, saura na ƙarshe. Shi kuma na ƙarshen ya ce ya Allah ka sani ina da mahaifa, mahaifan nan nawa ina zuwa ina yin kiwo, idan na je na kiwo ina tatso nonon shanuna, idan na tatso nonon shanun nan, idan kukan yunwa ‘ya'yana za su yi ko matata, ba na taɓa zuwa in fara gaiwa ‘ya'yana wannan nonon da na tatso ko in kai wa matata, kowace irin yunwa suke ji, sai na fara zuwa gun mahaifana sun ɗebi kasansu yanda suke so, sannan sai in kai wa ‘ya'yana. Idan kuma na je na tarar da su suna bacci iyayen nawa, Ko da 'ya'yan na suna kuka, bari nake in zauna sai sun gama baccinsu, sun gaji da bacci, sun farka, sai in ce to gashi nan kuɗi ba. Saboda ƙarfin biyayya ga iyaye, sai ce gashi nan kuɗi ba. Amma in 'ya'yan me za su yi baya ba su, ba ma ya wucewa wajensu, ko ya ji labarin suna jin yunwa ba sa gabansa, sai ya zuwa je gun mahaifansa ya ba su wannan nonon, sun ɗiba sun wanda suke so, sauran sai kawai 'ya'yansa da matarsa. Ya ce Allah, idan wannan da'ar da na wa iyayena ka karɓe ta, Allah ka ɗaga mana dutsen nan. Kawai sai dutse ya buɗe gaba ɗaya, kawai dutse suka fice. Alamar me? Alamar wato faranta iyaye da za ka yi da kyautata musu da za ka yi a lissafe yake a gun Allah. Shi yasa ɗazu na ce daga cikin abin da yake sa da ka roƙi Allah ya ce wani gashi, da ka ce Allah ya Allah, Allah zai ce da kai wani menene faɗi, shine iyo iyaye biyayya. Kaga shi wannan da iyayensa biyayya, roƙa Allah ya dutse ya ɗaga ya buɗe suka fice. To haka suke. In kana so Allah ya saurare ka ya ringa amsa addu'a ka, to ka kiyaye ka ringa iyayenka biyayya. Kai ko wasu matsaloli ne kake ganin suna titirnike ma al'amuranka suna jagulewa, ka san idan kana so ka daidaita abinka, duk sanda ka ga wata matsala ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, sawa'un a kai ne, a harkar kasuwarka ne, a harkar iyalinka ne, a harkar menene, to ka ɗan duba ka ga akwai wani takaitawa da kake a ɓangaren iyayenka, inda akwai ka je ka gyara, insha Allah za ka ganin ma ya gyaru. To haka mutum zai ya kamata ya yi. Allah ya datar da mu, Allah ya mana mai kyau, Allah ya ji kan mahaifanmu masu rai kuma Allah ya raba mu da su lafiya, Allah ka sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.